Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Um, Hajiya, duk irin iya ƙoƙarin da za mu yi don gano bambanci tsakanin shi wannan da ya zo gida da kuma shi Aminullah mun yi. Kuma duk hujjoji da shi yake bayarwa mun gansu a zahirance.
Haka ne.
Babu wani bambanci.
To.
Amma sai dai shawarar zan bayar shine akwai mafita guda ɗaya.
Yawwa to.
Hajiya, ya za a yi ki kawo mana fingerprints ɗinsa?
Eh to, kamar yaya fa?
Ma'ana shatan hannunsa idan ya riƙe wani abu ko kofin glass haka na shan ruwa. Idan har ya riƙe kika tabbatar shi ya riƙe ba wani ba, in kika kawo mana za mu iya zuwa kwamfuta mu auna mu ga ya shatan hannunsa yake. Sa'annan kuma mu za mu iya ƙoƙarin mu je gurin inda muka ajiye waccan gawan. Za mu iya ɗaukan shi ma shatan hannunsa sai mu auna, za mu iya bambantawa in aka yi haka.
To.
A nan za mu iya ganewa wanne ne na gaskiya, wanne ne na ƙarya. Ko kuma a'a, shi wannan fatalwar wancan ne ta taso, duk za mu iya bambanta tunda abu ne na kwamfuta.
Ni kuma insha Allah zan yi ƙoƙari, ranka dai. Insha Allah zan yi ƙoƙarin bashi wa abin da zai kama din. In Allah ya so ya yarda.
Sauraron.
Insha Allah.
Ina sauraron.
To. Na gode.
Yawa.
Sai an jima. Haka za ka ajiye mai, karka yadda hannunka ya taɓa gilas ɗin nan. Ina gaya maka, kuma zan biyo bayan ka zan gani. Karka yadda hannunka ya kama.
To ranke ya daɗe.
Kai mai.
Ka bashi ya sa hannu.
To shi kenan.
Kina ji na? Kina ji ko?
Daga ya taɓa, ya ɗauki abin nan ya sha, tasa ta ƙare. Zo ma mu je mu ga abin da yake faruwa.
Sha. Jima.
Abin da ya sa na tura a kirawo ka.
Na'am.
Ina son wannan gidan jini. Mutanen da suke ciki suna biyan ka kuɗin haya kuwa akan kari?
Eh wallahi hajiya, yau ina ga kimanin shekara 4 kenan. Ba su biya ni kuɗin haya ba.
Amma ka ƙyale suka zuba musu ido kake zaune da su?
Ah, to, kin san yanayin rayuwa wani lokaci.
To ji, ni yanzu haka ina da ma'aikata da nake son a ajiye su a cikin gidan, don haka yanzu yanzu nan zan baka kuɗin shekara 3. Amma ina buƙatar ka fatattake su daga cikin gidan.
Allah kuwa hajiya?
Yanzu eh.
To ai kuwa in haka ne, ko awa ɗaya ba za su ƙara a gidan nan ba.
Da kyau.
In na je zan yi waje da su.
Haka nake so. Da kyau. Ya mun daidai.
Eto, ko kana tsoro ne? Akwai lauyan da zan haɗa ka da shi ya karɓo ma court order.
Aha, ba saurayi. Tsoron me? Ni da gidana da mallakin kayana sai abin da na ga dama da shi. Kai minti 10 ma ba za su ƙara a gidan ba. Ina zuwa waje kawai.
Yayi, haka nake so.
Na barki lafiya. Yau.
Ku fita. Ku fita gidan nan.
Kai haƙuri, kan ka fasa mini.
Ku je, ku je, ku fita.
Kwando na
Ku fita gidan nan.
Salamu alaikum. Barka da wuta.
Zo. Barka dai sakatare. Wato abin da ke so da kai, na kira ka ne saboda ina so duk wani lissafe-lissafe na kamfanin nan tun daga rasuwar mahaifina har zuwa yau shekara 5 kenan, ka bani accounts ɗinsu.
Na dudduba saboda ka ce in fito daga ofis in ka kana kira shi yasa na fito da wuri, amma ga na shekara 4 na.
Sauran shekara ɗin kuma fa?
Wallahi ban gani ba.
To abin da ke so da kai shine duk inda ke maka je ka nemo. Saboda in dai baka nemo ba, to ina tabbatar maka da cewa maganar sai ya dangana ta da hukuma.
Yawwa. Gashi. Ga wannan. Na bayan an cire biyan bashin da muka yi da kuɗin haraji da kuma kuɗin albashi da muka ba mu ma'aikata, sauran kuɗi da ya rage ma kamfani jimilla naira miliyan 2 in ka duba za.
To na so a kawo miliyan 2. Na miliyan 2.
Ba za a bayar ba, suna hannuna. Kai ji mana.
Umma, a matsayina na babban ɗan alhaji, ya dace a ce duk abin da ya shafi wani lissafi na kamfanin nan yana hannuna, na san da shi. Sannan kuma ni ya kamata a riƙa signing account ɗin da signature ɗina.
Ji mana, kar ka sake ce mun umma. Ni ba umman ka bace. Kuma ma duk al'amuran cikin gidan nan ba dole ba ne baka sa hannunka ba. Wallahi sai na ga dama.
Shikenan. Na ji ba zan ƙara ce miki umma ba. Amma kun san wani abu? Zan ɗau mataki akan wannan. Zan kawo ƙarshen wannan abin da ke faruwa gaba ɗaya. Zan nemi lauyana ya shigar da ƙara. A zo a raba dukiyar nan in kwashi kasona na gado in kama gabana. Domin ba zan iya wannan rayuwa ta almubazzaranci da kuke yi ba. Ba zan iya ba.
Da an taɓa ka kaɗan sai ka ce wani gado gado, sai ka ce kai kaɗai aka yi wa mutuwar? To ba za a raba gadon ba. Abin da za ka yi ka je ka yi.
Abubuwa za su tafi daidai, ni dai haɗin kanka kawai nake so. Ba damuwa. Sai dai kwana biyu ne kuma ɗan abubuwan nan da ake ɗan bani sai na ga ya yi shiru. Allah.
Komai zai tafi daidai.
Ai, ni dai kayan yi murna da sabon ɗan da zuwa.
Yaron nan ya kuma tada mana maganar rabon gado fa. Waya za mu yi da shi ne? Anwar,
Hajiya.
kai nake gani ko kuma in ce kai ne ƙarami a cikin matashi. Ya kamata a ce ka samo mana duk inda za a samu wani lauya ka nemo mana shi. Idan ka samo mana sai ya ɗaga mana yadda za a yi maganar rabon gadon nan ta kai wani lokaci.
Tabbas Hajiya akwai lauyoyi. Amma matsalar shine ta ya zan yi je in buɗe kes ɗin? Eh, idan suka tambaye ni, ni ba shaƙiƙin ɗan cikin gidan nan ba ne, to kin ga akwai matsala.
Gaskiya ne Hajiya. Shi yasa na ce Husna a aura wa Anwar. Kin ga idan aka aura wa Husna Anwar, to ko an kai maganar nan kotu, in aka tambaye shi waye shi sai a ce shi ma shaƙiƙin gidan nan ne.
Junaidu, kai ɗin ta inda ake tunaninka ba nan ka bullo ba. A sai kwakwalwanka ɗin nan ina aiki?
Wallahi ana mai kallon yana shaye-shaye da cacan. Ka gani kwakwalwar shi ashe har yanzu da saura. Haka ne.
Junaidu, to amma Hajiya ba ta nan maganan take ba. Ta yaya za a yi aje a sanar da jama'a? A gayyaci jama'a har gobe a samu a yi wannan abun ba tare da mutane sun gano ko menene manufanmu ba.
Tsaya. A yau yau za a yi taron walima.
A kuma gobe a ɗaura aure kuma sannan ya je ya shigar da magana kotu.
Shikenan, abin da zai akwai kawai shikenan.
Ah, haka ne ai. Kai, Junaidu.
Sakatare.
To kaji.
Me? Abin da suka shirya kenan? Wannan Anwar ɗin ne wai zai aure Husna?
Wallahi ranka ya daɗe. Ina gaya maka yanzu haka suna nan suna shirye-shiryen yadda za su gudanar da walima da daddare.
Tabbica. Su gama shirinsu amma a banza. Duk wani shiri da suka yi sai na rusa shi. Ai sai na tarwatsa wannan walimar. To gaskiya babu yadda za a yi wannan ya haɗa zuri'a da gidanmu. Kai bari in gaya ma wani abu ɗaya. Faɗuwa ta zo da zama. Dan a halin da ake ciki yanzu, Sumayya da mahaifiyarta ba su da inda su zauna. Ni zan dawo da su gida.
Yawwa.
Kuma na san me zan shirya, duk abin da Hajiya take ƙoƙarin shirya sai na tarwatsa shi. Ka zuba ido kai kallo.
To ai alhamdulillah. Alhamdulillah.
Anwar.
Amma abin yayi yawa ranka daɗe. Yayi yawa.
Sannu dai. Ina gajiya? Ana lafiya? Lafiya lau. Alhamdulillah. Ya sannu sannu. Okay. Anjima. Yeah. Kuma ina wuni?
Habibullah, sai na ji an ce mana ka hatsari ka rasu.
Hakika na yi haɗari. Kuma na shiga masifu iri-iri, na ji ciwo. To amma Allah ya kiyaye ni. Ban mutu ba, ba rasa raina ba.
Allah, alhamdulillah. Ubangiji Allah ya baka lafiya, Allah ya sauwaƙe.
Ni ma da na ji labarin an kori ku gida an fita da kayan ku, shine hankali na tashi na zo.
Haba Aminullah, ai mu lokacin hankalinmu a tashe yake, ba mu tunanin komai, amma
Ya irin wani abin zai faru da ku ba za ku sanar da ni ba? Kin ga ki kwanta da hankali, ki yi haƙuri. Kin ji ko? Ina ita Sumayya take?
na tura ta ta tafi kogi ta ibo mana ruwa.
To abin da zai faru yanzu zan ji, amma zan turo direba ya ɗauke ku. Ya dawo da ku nan gida sai mu zauna tare da ku.
Alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Kai kai! Wannan fa masu zuba mana da shara, su waye wayannan? Daga ina?
Hajiya, mu ba masu zubar da shara ba.
To, su waye kenan? Me kuka zo yi?
Ni ne nan na ce a kawo su. Sakamakon gorarsu da aka yi daga gida aka fito da su waje, shine ya ce direba ya je ya ɗauko su. Daga yanzu a nan gidan za su zauna tare da mu har zuwa lokacin da Allah zai yi sare musu su koma gidansu na kansu.
Saboda me?
Hajiya, gidan mahaifina ne nan fa. Ni ma kuma ina da yancin in gayyaci mutane su zo su zauna saboda ina da haƙƙi a ciki. Ko ban da shi? Direba, abin da nake so da kai, ka ɗauki kayansu ka je ka duba cikin ɗakunan baya a ba su ɗaki.
To an gama ranka daɗe.
Ku zo ku zauna kafin ya gyara ɗakin naku. Bismillah.
Na kwana.
Sumayya, lafiya lau. An tashi lafiya? Na?
Dama ina son magana da kai. Me yana ka bacci jiya da daddare?
Ya kake kasan ban yi bacci ba?
Dan na ga baka yi bacci ba na ganka.
To, ba wani abu ne, kawai dai ina dan nazari akan wani abu ne abin da ya sa kenan ban yi bacci ba.
Aminu la, me yasa kwana biyun nan ka canza min? Yadda kake min da ba haka kake yi yanzu ba.
Ban canja miki ba. Har yanzu dai Aminu nan naki ne dai masoyinki. Kin ji ko?
Hajiya, ki sauri. A nan ne? Mu sauri mu duba kafin su dawo. Mu kwashi. A'a, Hajiya, munafukai ne fa, ke ma kin sani ba. Gashi nan sun zubo. Mu yi sauri kafin su dawo mun kwashi. Zubo su a haka. Ba wani? Hajiya, mu yi sauri.
Ya.
Eh?
Muje, muje, muje.
Ina gidanki?
Yana can, muje ina. Muje.
Hajiya, ga wa'annan ƙazaman.
Baiwar Allah, ina za ku je?
Kaman yaya? Kin ajiye mana a cikin gidan? Har kin isa ki tambaye mu ina za mu? Eh? Har kin isa ki tambaye ina za mu? Yaushe kika zo gidan? Kuma ke wace ce a cikin gidan nan? Mu je ke.
Hajiya,
Wannan umarni ne da Aminu Allah ya bani.
A?
Ba inda za ku. In za ku fita sai ku jira sai ya dawo.
Dala ku rufa mana baki, dala ku rufa mana baki, kazaman banza, ku kalle ku. Ko har kun isa mu da ni da gidan ubana, ku ce ni da uwata ba inda za mu je, ba ku isa ba wallahi.
Ya? Mu je ke.
Baba. A za ku. Hajiya, ba fa inda za ku je wallahi. Ba inda za ku.
Banguri, gafara. Banguri, banguri, gafara, gafara. Wannan wa'annan ha wannan har ta isa ta tare ni wai zan fita? Ta ce wai ina za ni? Wace ce ita a cikin gidan nan?
Umma, da wannan. Kuma da ba laifinsu ba ne. Ni ne nan ne musu umarni, kuma umarni na suka bi.
Yanzu ka sa wa'annan su ci mana mutunci kenan a cikin gidan nan?
Ba cin mutunci ba ne, gaskiya ne.
To in dai wannan kuɗin ne gashi nan.
Daga yanzu wannan mukullin zai zauna a hannun ki, Umma.
Eh?
Saboda na yarda da ke.
A'a, Aminullah, ya za a yi ka fifita Wata akan mahaifiyarka.
Kai.
Kar ka manta wannan gyatumar ka ce. Waɗannan kuma bare ne.
Kaga.
Kada abin duniya ya rikita ka, ka manta da matsayinka.
Kai, ka iya bakinka, ka san matsayinka a gidan ko baka sani ba. Ka manta ne?
Ni ban manta ba, sai dai in kai ne ka manta.
Ko za ka gaya magana banza magana wofi? Kina da magana ne?
Duk abin da za ka mun sai dai ka mun. Amma ba za ka ci wa hajiya mutunci ni ina kallo ba, sai dai in kashe ni za a yi ka kashe ni.
Ya haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Duk da ya mare ka a banza ne, a iska, a wofi, ni za ka yi aiki tare da ni a cikin gidan nan, kuma zan gani. Ka yi haƙurin wannan, ba komai.
Daga na yi maganar gyatuma.
Iye, na fahimci kai mai ƙaunata ne a cikin gidan nan, amma ba komai. Je ka yi haƙuri da wannan kawai.
Amma Hajiya, abin da ya yi ya kyauta kenan.
A kin ga wannan matar? Ni fa gaskiya fa kai na fa ya fa ɗaure. Na rasa yadda zan bullo al'amarin nan. Wannan yaron ko kun san ko ya kuma yin magana, ya kuma tayar da magana rabon gadon nan kuwa?
Hajiya, dan Allah ki zauna, tsoro fa kike sani.
To, shikenan.
Hajiya, in za a bani dama, akwai abin da zan gwada.
To.
Aminullah, ni na san ɗakin shi, ni na san inda yake kwanciya. A bani dama in shiga ɗakin, in yana bacci in je in murɗe mishi wuya a huta.
Da Allah ya mana shiru, da Allah. Ka mana shiru. Ta ya za ka je ɗakin mutum ka kashe shi, ka da filo, eh? Ka riga ka san mu ne a cikin gidan nan, mu masifar za ta dawo kanmu.
Wata sabuwa, ka ji ko?
Hajiya, ga wata dabara.
To.
Kuma?
A bani dama in samo guba a sa mishi a abinci. Saboda ni ɗin nan hajiya babu gubar da ban sani ba. Gubar da za ta kashe dabbobi, gubar da za ta kashe tsuntsaye da ƙwari, da kuma shaka tafi wato cyanide, din na san su. A bani wannan damar.
To yanzu in dai har haka ne maganar abinci, bari duk yanda zan yi in san yanda zan zuba mai guban nan a cikin abincin zan sani. Zan tare ta in ɗauki numfashinta in ta kai abincin, ni kuma na san yadda zan yi in zuba gubar. Kawai. Ko kuwa?
To, ina zuwa. Hajiya, ko kin manta ni ƙwallon shege ne? Eh, ba 'yan iskan da ban sani ba, lungu-lungu, saƙo-saƙo. Eh, a wannan gari namu. Kawai ni abin nan ina so ku ban min a hannuna ne, kuma na san yadda zan yi. In dai gawar tana nan, za dan nemo moto da akwati mu sa shege a ciki, mu kai shi can kurmin daji wurin da ba zaki ba damusa, mu bar shi a can. Wai tsaya, ina zuwa, kin manta ke ba mai kuɗi ba ce? Kawai za ki nemi kuɗi mu ba 'yan sanda su je su ci gaba da ayyukansu, mu kuma mu zo nan.
Yawwa! Da ni za a. Ni ma sai na je gurin. Abin da nake so kai kuma, ka yi ƙoƙarin kawo guban nan da gaggawa. Ka yi ƙoƙarin kawo ta da gaggawa domin a yi sauri a tare numfashin shi kai kauce mana.
Babu ɓata. Salamu alaikum. Wato dai ka iso? Eh, na iso. Na iso hajiya. Na iso. Flax ɗin kenan ko?
Shi ne wannan?
Shi ne.
Iri ɗaya ne fa.
Irin shi ne, babu bambanci.
Ka tabbatar?
Na tabbata. Hajiya, kin ga wannan guba?
Eh.
Sunanta sha yanzu magani yanzu.
Da kyau.
Sai ki haɗa gaba ɗaya a cikin flax ɗin.
Ba ni ita nan juye ta gaba ɗaya.
Yawwa.
Gaba ɗaya sun juye ne.
Yawwa.
Ƙwarai kuwa.
Na ganin shi kenan ko?
Eh, shi ke nan, ka iya tafiya.
To shi kenan.
Ba komai. An gode.
Ki juye ta gaba ɗaya.
Gode. Yawwa, kai dai sannu, ka kyauta.
Yawwa.
Shikenan, shikenan. Ki rufa, ki rufa, rufa, ki girgiza. Rufa. Yawwa. Yawwa. To kin ga kenan sai a nemi ainihin akwatin.
Ƙwarai.
Idan ya zo ƙwarai shi kenan.
Yana mutuwa sai a saka shi.
Kin gane ai ko?
Eh mana.
Mugunta da kyau yake.
Masa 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 masa. Yawa. Kai shi fitare. Muje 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 muje. An kawo da motar ko?
Mota Hajiya, bikin manta tana can a backyard.
Yawa. To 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 to. Muje.
Ki kai.
Na za mu ba jiya.
Hey, stop! Stop there! Stop! Ranka daɗe, ranka daɗe. Sannu, baka ji ciwo ba ko? Sannu, ban ji ciwo ba.
Macuci, mayaudari, ni ka yaudara. Ni ka yaudara, Allah ya isa tsakanina da kai.
Eh, na yadda. In dai haka munafunci yake, ni munafiki ne. Amma ta yaya zan bari a kashe mai gidana wanda mahaifinsa ya riƙe ni da gaskiya, shi ya riƙe ni da gaskiya?
Ka gafara na yi min shiru, ke dan uwar waye, ni kake cewa
Dama ni ba guba na bashi ba, siga na bashi mai zaki radau.
siga.
Siga ya sha mai zaki radau.
Allah ya isa tsakanina da kai kenan.
Ranka daɗe.
Allah ya isa tsakanina da kai, mugu mayaudari, macuci, Allah ya isa. Allah ya isa shi ki gaba.
You are under arrest. Tashi. Muje.
Arrest him! Arrest him!
Me kuka tare ni? Akan me? Eh? Ina ruwanku da ni? Kai ba ɗana ba ne ba, ban san ka ba. Mugaye, annamimi.
Ni ne ɗanki Aminullah.
Ni na tabbatar kai ba shi ba ne ba. Akan menene munafiki wannan?
Akan me ba za ki yadda ba?
Tabbi, ina?
Mecece hujjarki ta cewa ni ba ɗanki ba ne ki faɗa?
Ah?
Zo mu je ku gani, zo mu je. Kun ga ɗan banzan ko? A bai ƙarasa ba.
Shine? Shine?
Ƙarasa ba?
Shine ko?
Eh, shi.
Shine, shine.
Yawwa hajiya, yawwa.
Na san ba shi ba ne ba, ni da na ɗauki gungume na kwaɗa mashi, na fasa mashi kai. Sai dai na tabbatar ya mutu, sannan za a ce mun za ka ce mun kai ne, ba kai ba ne ba, ban yadda ba. Ba zan taɓa yadda ba, ba kai ba ne ba, ƙarya ne.
To kun ji ko?
Akan menene?
Kin muguntar da kika yi ashe ba ki da wayo?
Me? Ƙarya ne.
Biki ƙarya ba. Ni ba ɗanki ba ne Aminullah. Ni Inspector Hafiz ne.
So.
Na zo ne kawai Saboda in aiwatar da wani aiki, kuma alhamdulillah. Dan in tabbatar miki da haka kuma kin ga.
Ya?
A gaskiya na zalunci kaina, domin akwai lokacin da Aminullah ya ganni da sakatarena a cikin dare. Tabbas ya gan mu, amma bai ce komai ba.
Ke me yake faruwa ne?
Ba komai.
Amma kuma
Na gaji ne kawai.
Gaji? To mu je a kwanta, mu je mu kwanta.
Mu je mu kwanta. Na gaji gaskiya, bacci nake ji.
Haka ya juya ya tafi.
Munafiki, Allah ya sa tsakanina da kai mugu.
Yanzu dama ba kai ba ne Aminullah. Dan Allah ka gaya min gaskiya, ina yake?
A zahirin gaskiya, lokacin da Aminullah ya zo same mu a police station, sai ya gaya mana cewa wani mutum ya tare shi, ya ƙwace motar a hannunsa, ya gudu da ita. Ashe mutumin ɓarawo ne, kuma kaya iri ɗaya suka sa.
Assalamu alaikum. Mai gida, Allah ina nema ka taimaka min ne da Allah zuwa dan cikin gari nan. Na tsaya a nan fiye da awa 2 ina jiran mota ban samu ba.
Ba ku mai shigo.
Kai ga kai mai zuciyar taimako ko?
Dan na taimaka ma laifi ne?
Ban kuɗin da yake hannunka kuma ka bankin motarka. Tsaya ka bankin motarka. Sauka ka ban.
Yanzu zan kai ki inda yake. Yana nan a raye, yana asibiti, ba abin da ya faru da shi.
Aminullah. Dama kana raye?
Ƙwarai ina raye. Ga shi har ma na fara samun lafiya.
Aminullah, ya jiki?
Da sauƙi.
Allah ya sauke.
Husna. Ya ranki haka? Ina shi angon ɗin kuma yake? Ina Hajiya?
Ina sakatare? Kin ji abin da nake gaya miki game da rayuwa ko? Ya kamata duk abin da muke a rayuwa ya riƙa taka tsantsan. Allah ya kyauta.
Kai haƙuri. Allah, kai haƙuri, ka gafarta mu. Na gane sharrin yin haka.
Ba komai, na gafarta miki. Inspector, na gode, Allah ya saka da alheri.
Ba komai.
Direba, na gode.
Ba damuwa. Allah ya bar zumunci. Amin, amin. Amin. Allah ya baka lafiya.
Albarka, fatan alkhairi muke yi ma har da walima. Lale da marhaba aminillah dan albarka, fatan alkhairi muke yi ma har da walima. Gangamin mata har da matasa gana ku, ɗaguri naku ban haifa ba ya zama naku. Gaskiya ne wannan garkuwa a gare ku. Dan gatan hajiya aminillah ka ciri tuta. Lale da marhaba aminillah dan albarka, fatan alkhairi muke yi ma har da walima. Sanni yaya ni husna kanwa a gare ka, dan uwa naka dawo na yo tarbarka. Ga jini a gurinka ko ƙwayar lelanka. Kyakkyawar manufa yau yaya na ka cancanta. Lale da marhaba aminillah dan albarka, fatan alkhairi muke yi ma har da walima.
Gani sakatare ni ma na zo gaishe ka. Tun mahaifinka yana da rai nake ƙaunar ka.
Arziki ka nuna gadon albarka.
Na kara amana ga hajiya ka tambaye ta.